In ka fi kowa kuɗi a duniya, in baka da imani, an yi aikin banza. Ga su ƙarunan. In ka fi kowa mulki a duniya, in dai baka da imani, an yi aikin banza. Su Fir'auna sun wuce. In ka fi kowa ilmi a duniya, an gane ko, baka da imani, an yi aikin banza. Su shaidan duk malamai ne, ko ba haka nan ba ne? Eh, ga Bani Isra'ila da Allah ya faɗi malamansu: watlu alaihim naba alladhi atainahu ayatina fansalakha minha fa atba'ahu ash-shaytanu fa kana min al-ghawin. Wa idh akhadha Allahu mithaqa alladhina utul kitaba latubayyinunnahu lin-nasi wa la taktumuna fanabadhuhu wara'a zuhurihim washtaru bihi thamanan qalila fakhalafa min ba'dihim khalfun warithu al-kitaba ya'khudhuna 'arada hadha al-adna wa yaquluna sayughfaru lana wa in ya'tihim 'aradun.
هذا القرآن يوحدنا لطريق الخير يوجهنا، الله تعالى أنزله ورسول الله معلمنا، ورسول الله معلمنا.
والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين، نبينا وحبيبنا وقدوتنا ورسولنا وقائدنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله، صلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا 12 ga watan Ramadan, hijira ta manzon tsira, manzon rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1447, wanda ya daidai da 29 ne ko ɗaya ne? Eh, ɗaya ga watan uku. Kasan shi watan biyu a wajen Turawa yana iya kwana 28, ta waƙa shekara 28 ne, wanda a Musulunci ba wani wata wanda yake yin kwana 28, kuma ba wanda yake yin kwana 31. Don haka ɗaya ga watan uku, miladiya haihuwar Annabi Isa ɗan Maryam alaihi wassalam, shekara ta 2026. Muna cikin tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin Suratu Yunus. A jiya mun fara bayani a aya ta 78 a ƙarshen shafi na 217, sai lokaci mun halinsa. A yau da yarda Allah subhanahu wa ta'ala za mu tashi akan wannan ayar. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya kasance shi ne jagora gare mu cikin wannan karatu da za mu gabatar. Allah ya ba mu ikhlasi da dacewa da sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam a cikin ayyukanmu gaba ɗaya. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya samu kyakkyawan karko. Muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya aljanna Firdaus al'a'la ta kasance makomanmu da mu da ku gaba ɗaya. Malam Allah ya ce: qalu ajitana litalfitana amma wajadna alaihi aba'ana.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قالوا أجئتنا لتلفتنا عما وجدنا عليه آباءنا وتكون لكما الكبرياء في الأرض وما نحن لكما بمؤمنين.
Na'am, kamar yadda muka sani, mun faɗa cewa za a rinka taɓo waɗansu matsaloli na zamani da suka shafi wato azumi, haka ne ko ba haka ba? To yanzu matsala ta biyu wadda za mu shiga, ko ɓangare na biyu na wannan, shine ma yadkhulu ila aljismi abra al-anfi. Malamai sun tattauna akan waɗansu abubuwa Wato ta fuskar hanci ne suke shiga cikin jiki. Shin waɗanne abubuwa ne suna karya azumi ko ba sa karya azumi? Abu na farko shine abin da ake kira qatratul anf. Akwai wani magani idan mutum yana abin da sai a ce ka sa magani cikin hancinka, ko ba ka nan ba ne? Muna ganin shi galibi yanzu da ake dan ruwa ruwa sai zama to an matsa. To idan mutum likitoci ya sun ce yayi amfani da wannan, shin akwai azuminsa ko babu? Malamai sun yi magana biyu. In ka duba ma cikin Muftiratu Siyam al-Mu'asira na Ustad Dr. Ahmad bin Muhammad al-Khalil, tun daga shafi na 58 an tattauna kan wannan mas'ala har zuwa shafi na 60. Waɗansu daga cikin malamai sun tafi cewa idan mutum ya yi amfani da wannan maganin, azumin shi yana nan. Don kasa magani a hancinka, azuminka ba zai kare ba. Na fata an fahimce ni. Waɗansu kuma daga cikin malamai suka tafi cewa wanda duk ya sa wannan, azumin shi ya kare. Ina fata an fahimce ni. Wanda duk ya sa magani a cikin hancinsa, to bai da azumi. Hujjar su kuma shine hadisin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wa baligh bil istinshaq illa an takuna sa'iman. Sun kace an ce ka kai matuƙa wajen shaƙa abu, amma sai in kana da azumi kar kai. To kenan tunda an ce illa an takuna sa'iman, ya nuna abin da ke cikin hanci zai iya mi, zai iya shiga. Ba sai ko mun fahimta ba. To amma dai wannan ra'ayi ra'ayi ne wanda yake marjuh, duk da yake sauran manyan-manyan malamai sun tafi akan shi, saboda dalilin da an ka kafa na farko, shi wannan maganin ba kaɗan ne, ba tabbas ba ne ya wuce can har a cikin ciki. Na ɗai kenan. Na biyu kuma, shi magani ba abinci ba ne, ba abin sha ba ne. Galibin maganin da ake sa cikin hanci bai ɗauke da wani sinadari na abinci, kuma shi ba ruwa ba ne. Shi yasa, an gane ko, Majma' al-Fiqh al-Islami, to su sun tafi cewa wato abin nan akwai azuminsa, da kuma tausiyat da an kai na Nadwal Fiqhiyya Tibbiyya at-Tasi'a a ƙasar Maghrib. Ina fata an fahimci ni. To wannan ra'ayin da ya fi fitowa a fili, saboda galibi abin da za a cewa mutum ya sa cikin hanci, an gane ko, ba zai iya shiga ba har ya kai cikin ciki, musamman alma'ida da ake zanci. Abu na biyu kuma, shi wannan maganin da ake sa galibi kaɗan ne, ba mai yawa ba ne. Abu na uku kuma, shi ba abinci ba ne, ba kuma abin sha ba ne, kuma bai ɗaukan ma'anarsu. An gane ko, wallahu a'lam. Sai dai mutum ya yi taka tsantsan a lokacin da zai saka gaye mubalaga. Abu na biyu wanda za mu ɗauka a cikin abubuwan da ake sakawa ta hanci shine abin da ake kira oxygen, gazal oxygen. Kun san oxygen shine abubuwa guda biyu ne suke yin ruwa, akwai hydrogen, akwai oxygen. To idan mutum yana da rashin lafiya, shi suke kira qina'ul oxygen. Qina, asalin qina shine abin da ke lullubewa. Shi yasa zaka ji an ce qina wani lokaci kallabi, amma asalin qina shine abin da yake rufe wani abu. Muna ganewa? To qina'ul oxygen, an gane ko, jam'in qina da Larabci ana cewa qun'un, kuma ana cewa aqni'atun. An gane ko? Sannan asalin kalma ta alqina'u a Larabci tana da ma'anoni daban-daban. Wani lokaci tana nufin rufin zuciya, fatar da ke rufe zuciya ana kiranta alqina'u. Sannan furfura ana kiranta alqina'u. An gane ko? Sannan duk abin da zai rufe wani abu ana kiran shi qina'u. Shi yasa sai an kace makallabi qina, kenan qina'ur ra'si. Wani lokacin niqab sai a kira shi qina, qina'ul wajhi. Muna ganewa? To yanzu a likita idan an ka kai mutum lumfashinsa yayi rauni, sai a ga cewa wani lokaci likitoci suna sa mai wani abu, shi ake kira qina'ul oxygen. Shi kalma ta oxygen ma ɗauko ta ne aka yi, Larabawa hawa'u ne gare su, ba su da oxygen. Da English suna kiran shi oxygen mask. An gane ko? Sannan kuma mask a l'oxygen, turawan Faransa. To idan an ka samu mutum wannan abin, shin akwai azuminsa ko babu? Tun da galibi akwai sanyi in an sa shi. To idan an ka samu mutum shi an kai awowi ya ji sanyi, ya ji sanyi, shin akwai azuminsa ko babu? Zance mafi inganci azuminsa yana nan. An gane ko?
Tunda shi wannan gas na oxygen kin cikin huhu ne yake isa ya taimaka ma huhu. Na biyu, shi ba ruwa ba ne, ba abinci ba ne. An gane ko? Da irin wannan ne da kaga sai a ce kenan mutumin da ya shiga AC ko a cikin mota ko a gidansa, azumi sa zai iya karyewa. Ina fata an fahimci, kasa akwai yan mubalaga. To waɗannan su ne kawai guda abin da za mu ɗauka yanzu ƙarƙashin abin da yake shigowa ta hancin mutum. Akwai sauran matsaloli da suke da alaƙa da hanci, sai dai zuwa gobe idan Allah subhanahu wataala ya kaddara muna cikin masu rayuwa. Na'am, malam, sai ka sake maimaita aya. Qalu ajitana.
قالوا أجئتنا لتلفتنا عما وجدنا عليه آباءنا وتكون لكما الكبرياء في الأرض وما نحن لكما بمؤمنين.
Na'am. Kalima ta qalu tana komawa ne zuwa ga mutanen Fir'auna. Mun ce wannan kamar uslubul muhawara ne. Maimakon a ce wa qalu sai an ka cire wawun din, don ba dole ba ne sai an kawo ta. Uslubul muhawara a cikin Alqur'ani, wani lokaci in an ga dama za a kawo kalima ta wawun, wani lokaci an ga dama ba za a kawo ta ba. Ina fata an fahimce ni. Kuma wannan tana matsayin raddin da annabi abin nan qalu aji itana, wannan yana daga cikin abin da su suka faɗa ma Annabi Musa alaihi wa ala nabiyina afdalus salati wa atammu taslim. Ina fata an fahimce ni. Amma Imam Ibn Ashur a cikin At-Tahrir wa Tanwir ya ce al-kalamu ala jumlati qalu aji'tana. Idan kana son kai bayani akan jumla ta aji'tana, in ya ce jumla yana nufin jumlar da ta zo farkon aya, ba wai yana nufin ba aya bace. Muna ganewa? Yace mithlul kalami ala jumlati qala Musa ataquluna lil haqqi lamma ja'akum. Kenan hukuncin da kabba qala Musa ataquluna lil haqqi lamma ja'akum, shi zaka bata. Ya ƙare bayani akan wannan. Shi ko mai littafin Ar-Rabt wa Tanasub baina ayatul Qur'anil Karim, an gane ko, da ya zo a ƙarƙashin wannan aya qalu aji'tana litalfitana amma wajadna alaihi aba'ana, an gane ko, ya ce walamma ankara Musa alaihi salamu alaihim, lokacin da Annabi Musa alaihi wa ala nabiyyina afdalus salati wa atammu taslim yayin mutanen Fir'auna musu, huna kashafu huna an haqiqati ad-dawafi allati ja'alathum yasifuna al-haqq bi annahu sihrun mubin. Qala ta'ala. Kenan lokacin da Annabi Musa ya musu inkari, inkari shine musu, ba ya ce musu ataquluna lil haqqi lamma ja'akum ba, asihrun hadha wala yuflihu as-sahirun, ko ba ka dan ba ne? To nan sai sun ka bayyana haƙiƙanin abin da sun kai imani da shi. Can da ashe da suke tuhumar Musa mai sihiri ne, ba wannan ne a gaban su ba. Dama zaka ga mutane da dama ba su yarda da kai ba, amma ba su iya hitowa su faɗa ma dalilin da ya sami ba su yarda da kai ba. Ba sako mun fahimta ba. Ashe abin da suke tsoro su ga Annabi Musa shine litalfitana amma wajadna alaihi aba'ana. Shi yasa wani ba wai gaskiya ce abba bai sani ba, ya san gaskiya ce, amma yana ganin binta zai rasa waɗansu bukatocinsa, shi yasa kawai baya binta. Mun gane wannan? To kaji sun kace qalu aji'tana litalfitana amma wajadna alaihi aba'ana, ka zo ne don ka juyar da mu daga abin da kai mun ka iske iyayenmu akan shi. Amma wajadna alaihi aba'ana, ma ɗin nan mausuliya ce, intabe anil ladhi wajadna alaihi aba'ana. Shi yasa zaka ga Qur'ani kullun yana faɗa, idan an ka ce mutane su bi abin da Allah ya ce, sai su ce a'a, za su bi abin da iyayen suke akan shi. Wa idza qila lahum ittabi'u ma anzala Allah qalu bal nattabi'u ma alfayna alaihi aba'ana, cikin Suratul Baqara, ko ba haka nan ba ne? Wa idza qila lahum ittabi'u ma anzala Allah qalu bal nattabi'u ma wajadna alaihi aba'ana, cikin Luqman. Can kuma cikin suratu abin nan, Suratul Ma'ida, sun kace hasbuna ma wajadna alaihi aba'ana. Kaga nattabi'u, za mu bi ma wajadna alaihi aba'ana, abin da mun ka iske iyayenmu akan shi. To wannan da dama dama ma cikin mi, cikin banna, saboda za su bi abin da iyayensu kenan, tana yiwuwa su ƙara akan abin da sun ka samu iyayensu akan shi. Amma hasbuna ma wajadna alaihi aba'ana ya isa, ba za su ƙara komai ba. Ina fata an fahimce ni. To wannan ittiham Shina daga cikin duk annabin da zai zo, kuma duk malami na Allah na gari wanda zai da'awa, idan ya zo mutane da abin da ba su sani ba, sai ga suna ƙoƙarin danganta abu zuwa ga iyayensu. Shi yasa Allah ya ba mu labari a cikin ayoyi daban-daban irin wannan ka'ida zaka gani ta ta tattaunawa a cikin suratu Ibrahim, an gane ko? Qalat rusuluhum afillahi shakkun fatiri samawati wal ard yad'ukum liyaghfira lakum min dhunubikum wa yu'akhkhirakum ila ajalin musamma qalu in antum illa basharun mithluna turiduna an tasudduna amma kana ya'budu aba'una. Shi dai an kange shi daga abin da iyaye su suke. Jiya mun faɗa cewa ba laifi ba ne ka bi abin da iyayenka suke akan shi, in mai kyau ne akwai hujja da dalili, ko ba haka nan ba ne? Ai annabi Yusufa ya ce ya bi abin da iyayen su suke akai, amma ya faɗi dalili. Wattaba'tu millata aba'i Ibrahim wa Isma'ila wa Ishaq wa Yaqub ma kana lana an nushrika billahi min shay. Almuhimmu amma wajadna alaihi aba'ana wa takuna lakum al-kibriya'u fil ard. Sannan kuma sai girma ya koma gare ku. An gane ko? Mun ce Imamu Shuba ya karanta wa yakuna lakum al-kibriya'u. To don haka kibriya mu'annas ne majazi, ya halatta ayi tafkirkinsa, ya halatta ayi ta'niskinsa. Sai girma ya komo gare ku. Kaga za a tuhumci mai da'awa da mi da neman girma. Ina fata an fahimci. Alhali ko mai da'awa don Allah ba ruwa ne da girma, ba ruwa ne da an yabe shi ko ba a yabe shi ba. Ina fata ana fahimta ta. To amma sai a tuhumce ka kana neman girma ne. Shi yasa abin da nake kira zuwa ga mutane, ba wai dan an tuhumci mutum da abu bai ke zamantowa haka ne. Yanzu kaga an tuhumci Annabi Musa da girma ne yake nema. Wani girma Annabi Musa yake nema? Shi yana son a bauta ma Allah ne, ya zo ne ya isar da saƙon Allah. To kullum haka ake, sai a ce a'a, yalla girma ne kake nema, yalla kaza, yalla kaza. Yaushe Allah yake baka alqur'ani kuma a ce wani zai baka girma? Wani girma mutum zai baka? Ina fata ana fahimta ta. To ya kamata mutane su fahimci wannan. Kuma babban abin da ake buƙata, ni'ima wadda tafi kowace ni'ima shine imani. Ina fata mu ce ba ilimi ba, ba kuma kuɗi ba, ba mulki ba. Ina fata mu fahimci ni. In ka fi kowa kuɗi a duniya, in baka da imani an yi aikin banza. Ga su Karuna ne. In ka fi kowa mulki a duniya, in dai baka da imani, an yi aikin banza. Su Fir'auna sun wuce. In ka fi kowa ilmi a duniya, an gane ko, baka da imani, an yi aikin banza. Su shaidan duk malamai ne. Ko ba haka nan ba ne? Eh, ga bani Isra'ila da Allah ya faɗi malamansu, watlu alaihim naba alladhi atainahu ayatina fansalakha minha fa atba'ahu ash-shaytanu fa kana min al-ghawin. Wa idh akhadha Allahu mithaqa alladhina utul kitaba latubayyinunahu lin-nasi wa la taktumuna fanabadhuhu wara'a zuhurihim washtaru bihi thamanan qalila fakhalafa min ba'dihim khalfun warithu al-kitaba ya'khudhuna 'arada hadha al-adna wa yaquluna sayughfaru lana wa in ya'tihim 'aradun mithluhu ya'khudhuhu alam yu'khadh 'alayhim mithaqul kitabi alla yaqulu 'ala Allahi illa al-haqqa wa darasu ma fihi wad-daru al-akhiratu khayrun lil ladhina yattaquna afala ta'qilun. Da haka kada ka ragu dama da an gani ka sai a ce girma ne kake so kaza kaza. In dai Allah ya baka alqur'ani, in kaga ka wulaƙanta, to wallahi baka aiki da shi ba. Wannan shine. Kuma babu wanda zai baka girman da Allah ya baka. In dai Allah ya baka alqur'ani, shi wanda za a ce ya baka girman shi, shi da qur'anin ne. Mutumin da bai da izi biyu sai aka ce ya baka wani matsayi. A'a, yana iya baka wani matsayi na duniya, ko ba haka nan ba ne? Malamai suna iya aiki da waɗansu a cikin abin da zai kai al'umma gaba, saboda su ma malamai juz'i ne cikin al'umma, amma ba da sunan a yaudari addini ba ko a yaudari jama'a. A'a, a yi aiki da abin da Allah ya ce. Muna fata an fahimce ni. Shi wannan matsayi da ake cewa an naɗa ka kaza, wannan na kwana biyu ne, kuma wannan hayaniya ce. Ai annabi Suleiman alaihi wa ala nabiyina afdalus salatu wa atammu taslim, ai yayi jagoranci, annabin Allah ne, kuma mai mulki ne. Ba haka ne ko ba haka ba? To da ba dan imanin ba, da mulkin nashi da zero, bai da wata kima. Na fata an fahimce ni. Da haka ya kamata mutane su abin da suke so. Da ba a ita cewa girma ne ake so kaza kaza. A'a, malami na Allah baya neman girmamawa ta kowa sai ta Allah. Malami na Allah zai gwada ma hanya Allah ne ka bi ka tsira, kamar yadda shi ma yake fatan ya tsira. Ina fatan fahimce ni. Amma ba wajen neman girma ba. Girman mi? Dama wajen neman girma nan ne ake samun fitina, nan da za a samun soke-soke da wasu abubuwa waɗanda ga sunan suke sun kawo. To an tuhumci Annabi Musa da wannan da shi da al'ummarsa, sun ka ce wa ma nahnu lakuma bi mu'minin, ba za mu yi imani da ku ba. Wannan in ka ɗauki sauran ayoyi za ka yi ta ganin dalilan da suka sa ba su yi imani da su ba. An gane ko? Suna ganin su manya ne, an gane ko, ƴaƴan manya ne, sun fi ƙarfin su bi gaskiya. Faqalu anu'minu li basharaini mithlina wa qaumuhuma lana abidun. Akwai dalilai daban-daban, sai ka tattaro asbab sai ka gane su a cikin Alqur'ani, a cikin ayoyi daban-daban.
Ana da mamuwar wannan aya haka nan, muje gaba. Wa qala fir'aun.
وقال فرعون ائتوني بكل ساحر عليم.
Na'am, Allah subhanahu wataala ce wa qala fir'aun utuni bi kulli sahirin alim. Bari mu dubi munasaba a cikin at-tahrir wa tanwir, an gane ko, saboda muna amfani da shi. Yace jumlatu wa qala fir'aun atfun ala jumlati qalu inna hadha la sihrun mubin. Kamar da sun kace atafina akan da sun kace Annabi Musa ya zo da sihiri, inna hadha la sihrun mubin. Yace fa hadhihi al-jumla fi hukmi jawabin thalin li harfi lamma. Ana hawunce kana iya ɗaukar ta tunda an ce falan ma ja'ahum al-haqq qako qalu inna hadha la sihrun mubin wa qala fir'aunu tuni bi kulli sahirin alim. Duk jawabin lamma ne, domin zuwan gaskiya shi ya haifar da wancan, shi ya haifar da wannan. Ba sani ko mun fahimta ba. Bari mu ɗauki ar-rabt wa tanasub bain al-ayat, shi ma yana da amfani wani lokaci a dan babban kawo bayanan malamai. Yace walan madda'a, an gane ko, fir'aun, lokacin da fir'aun ya kira yadda cewa wa mala'uhu da mutanensa, annama ja'a bihi Musa alaihi salam, cewa abin da Annabi Musa alaihi wa ala nabiyina afdalus salatu wa atammu taslim ya zo da shi, huwa sihrun, ai sihiri ne. Amara fir'aun huna bi jam'i sahara, sai fir'aun ya ce to a tattara masu sihiri, li yuzhira lin-nasi annama ata bihi Musa alaihi salam naw'un min as-sihr, don a nuna tabbas abin da Annabi Musa ya zo da shi sihiri ne. Fa yasudda nasa anhum, dan fir'auna ya kare mutane daga Annabi Musa. Qala ta'ala, sai Allah ce wa qala fir'aunu tuni bi kulli sahirin alim. Anan ina son mu fahimci wani abu. Shi Qur'ani wani lokaci baka iya fahimtar abu sai ka hahada abubuwa daban-daban. Ƙissa Annabi Musa ba wuri guda ta zo ba, shi yasa wani lokaci jam'u atraful qissa da jam'u atraful mawdu da istikhdamul manhajul mutakamil shi zai taimaka maka fahimci mas'ala da kyau. Kaga nan wa qala fir'aunu tuni bi kulli sahirin alim, tare da cewa kafin haka akwai abubuwan da suka faru, sai da aka tattauna aka tattauna fir'auna ya kasa ni. Dan nan kaga nan da anka ce fir'aunu tuni bi kulli sahirin alim, nan kafin fir'auna ya ce Annabi Musa, an gane ko, ya ce a zo mai da mai dukkan mai sihiri, muna ganewa. A'a, kafin nan akwai ɗinsu abubuwa da sun ka faru, ai an tattauna. Ya ce mai qala alam nurabbika fina walidan wa labista fina min umrika sinin, ya ce mi wa fa'alta fa'lataka allati fa'alta wa anta min al-kafirin, qala fa'altuha idhan wa ana min ad-dallin, fa farartu minkum lamma khiftukum fa wahaba li rabbi hukman waja'alani min al-mursalin, wa tilka ni'matun tamunnuha alayya an abadta bani isra'il. Duk wannan sai da an kai shi. Fir'auna da an ka zo mai da farko ma, ai ba ma sihiri abin da ya fara zancen Annabi Musa. Dama suratul abin nan ash-shu'ara ta ba mu labari fir'auna da Annabi Musa ya zo mishi mi ya ce? Qala lil mar'i hawlahu inna hadha la sahirun alim, ko ba karan ba ne? A qala liman hawla abin nan a ba ala tastami'u. Kafin wannan shi fir'auna da Annabi Musa ya zo mishi qala alam rabbika fina walidan, qala fir'aunu ma rabbul alamin, suka tattauna. Ina fata an fahimce ni. Fa alqa asahu fa idha hiya thuban mubin wa naza'a yadahu fa idha hiya bayda'u lin nazirin, qala lil mala'i hawlahu. Kaga nan fir'auna ya ce ma mutanen da suke kewaye da shi inna hadha la sahirun alim. A can cikin suratul a'raf qala al mala'u min qaumi fir'auna inna hadha la sahirun alim. Mu riƙe da kyau, ina son mu bi abubuwan ne ɗaya bayan ɗaya. Kaga lokacin da Annabi Musa ya zo tattaunawa da an kai, ashe kahin a zo fir'auna ma ya ce an zo da sihiri, sai da an kai zancen ma annabta Annabi Musa, alam nurabbika fina walidan, sai ya taba shakhsiyar Annabi Musa. Kun san mutum idan an ka ja aya aka yi bayani bai iya tunkuɗe aya, aka kawo hadisi bai iya tunkuɗe hadisi ingantacce da bayani, sai kuma ya ce a'a, yanzu sai a kuma abin da ake kira al-muhajama shakhsiyya, sai ka ja ce ai wannan mai bayanin nan kun san ai ƙaramin yaro ne, ko ba karan ba ne, ko ka ja ce ai tare da mu an ka dar ma'armin uwar shi. Yanzu kuma ai yanzu daga cikin wancan bayanin kenan. To shi na fir'auna ya amfani da shi, alam nurabbika fina walidan, ashe ba mu ne muka rene ka ba tun kana dan ƙarami, wala bista fina min umrika sirin, kuma ka zauna tare da mu mun san ka, ai kai ba kowa ba ne, ba dan kowa ba ne, ka jima tare da mu, babu inda zaka ɓoye muna. Abinda Laraba suke cewa barriq liman la ya'rifuka, barriq daga albarqu ne, kai haske, kai ta walqiya ga wanda bai san ka ba. Yace kuma Wa fa'alta fa'lataka allati fa'alta. Kaji wata magana. Dan ta'adda wanda ka aikata aika aikakka wanda ka aikata, wa anta minal kafirina, kai kana daga cikin manya-manyan butulu na duniya. Kai da ma taimaka mana mun kai mun ka barka da rai, mu da irin kuma mu bare su da rai. A yuzabbihuna abna'akum wa yastahyuna nisa'ahum. Shi dan bani Isra'ila na ya cancanta ya zangawa da lokaci mai yawa. Fir'auna ce to cikin taimako na mun ka taimaka mun ka barka da rai, amma kuma ƙarshe abin da ka sakan kamu da shi bayan mun ciyar da kai, mun shayar da kai, mun baka abinci, kuma sai ka zo ka aikata mana banna. To shi yasa in kana tattaunawa da mutanen da ba sa son gaskiya sai ka zamanto haziq, inda kai yi kuskure kai da cewa kai kuskure. Shi zai sa idan kuna tattaunawa, idan kake karɓar gaskiya in kai kuskure, to waɗanda ke saurare ba za su iya gane gaskiya kake nema ba. Amma idan inda kai kuskure ka karɓa, shi wancan ya ƙi karɓa, to Allah zai sa a gane shi ne bai son gaskiya. Mi Annabi Musa ce qala fa'altuha idan wa ana min ad-dallin. Yace lokacin da na aikata wannan kuskuren, an gane ko na yi kuskure. Kaga Qur'ani ya kawo shi wa fa'alta fa'lataka allati fa'alta, shine fa'ala, kaga nan ba za ka aika mujmal ne, amma an fassara shi ko ma cikin suratul Qasas sai kaga tafsilin shi da bayanin shi. Wa dakhala al-madinata ala hin ghaflatin min ahliha فوجد فيها رجلين يقتتلان هذا من شيعته وهذا من عدوه فاستغاثه الذي من شيعته على الذي من عدوه فوكزه موسى فقضى عليه قال هذا من عمل الشيطان إنه عدو مضل مبين قال رب إني ظلمت نفسي فاغفر لي فغفر له إنه هو الغفور الرحيم. Kaje fa aika aikar da Fir'auna ke cewa ya aikata. To na ji wannan yanzu kenan Annabi Musa ya yarda da mi yayi kuskure, sai ce mi fa farartu minkum lamma khiftukum fa wahaba li rabbi hukman. Cewa na kashe mutum na yi muku laifi, wannan ba matsala ba ne, wannan bai hana Allah ya bani hukunci. Waja'alani minal mursalin, sai ce mi wa tilka ni'matun tamunnuha alayya an abatta bani Isra'il. Wa tilka ni'matun, nan da cikin suratul Shu'ara ina abin da yasa nake so in kawo wannan, saboda gane Alqur'ani yana buƙatar sai ka haɗo can da can. Idan ya zamanto kai ba mahaddacin Alqur'ani ba ne, to ka samo Qur'anin ka ka riƙe, in ka ji an ce cikin sura kaza ka sa takarda kai fat ka buɗa ka diba, kai ma ka gani ka kawo bayani. Ina fata ana fahimta ta. In ba haka ba sai a ce can an ce kaza, can an ce kaza. Kaga shi wanda bai da wato kamar wanda ba ƙaramin almajiri ne ba zai iya fahimtar menene ya haƙiƙanin al'amarin yake ba. Sannan kuma su kuma makiya sun samu musulunci gaba, sun samu musulunci gaba, sai su ce can an ce kaza, can an ce kaza. Zan zo mu zo da bayani. Sai Annabi Musa ce mi qala fa abin nan wa tilka ni'matun tamunnuha alayya an abatta bani Isra'il. Wadansu malamai tafsiri sun kace nan wa tilka ni'matun tamunnuha alayya zaka kaddarta alhamza a an abatta bani Isra'il, ko kuma ka batta haka nan. Sai ce wa tilka ni'matun alayya, ni'ima ce wadda kai yi mini, ba ya ce ya ciyar da shi ba, ya yi wani abu, to na ji, amma an kana mini gori an abatta bani Isra'il, dan ka kenan li an abatta bani Isra'ila, dan ka bautar da bani Isra'ila, ko a an abatta bani Isra'ila, yanzu kai ka bautar da al'umma ta kuma ka ce kai mini baiwa. To shi yasa mu maido hankali, me yasa ne zo wannan wurin? Galibin siyasoshin da ake juya duniya da su ba canzawa suke yi ba. Dibo kullun Turawan Faransa da Amerika, Turawan da sun kai ma duniya da mulkin mallaka bi sifa amma, za su ce 'yan Afirka mun gina muku gidan likita, mun kawo muku magani, da ba ku da kaza mun kawo muku kaza, da ba ku da kaza mun kawo muku kaza. Haka ne ko ba haka ba? To sai mu ce a'a, mu ba mu ce duk abin da kun ka kawo muna ba ku kawo ba, ba haka nan ba ne. Amma ai shi adalci ana son a yi shi ko? To madalla, yanzu sai mu zo lissafi, mutum dubu nawa kun ka kashe? Yanzu ya an ka da dare kuka zo an san dai ko hallaka mutane ko? To a yi lissafin mutum dubu nawa ne mulkin mallaka ya zan sanadiyar salwantar rayukansu. Ɗai kenan. Na biyu, a auna a gani waɗannan mutanen da an ka kashe, waɗansu kuma an ɗauke su. Yau ƙasar da take tunƙaho da duk duniya ta fi kowace ƙasa kare 'yanci da mutunci, an gane ko, ita ce ƙasar Amerika. Yau baƙaƙen da ke cikinta sanadiyar zuwan iyayensu shine an ɗauke su bayi, an kai su sun yi aiki ba a biya su ba. Kuma Amerika ba ta ɓata wannan doka ba sai zuwa wajen 1960. Amerika ba ta dawo ta yadda da baƙi da fari ɗaya ba ne sai zuwa wajen 1960. Ga Ƙur'ani na cewa ya ayyuhan nas Inna khalaqnakum min dhakarin wa untha wa ja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum 'inda Allahi. Ita ko Amerika bata ma yadda baki da fari ɗaya ba sai wajen 1960, 1960. An ka zo sai an kai wani gumki na Statue de la Liberté, kana ganin shi an gurin shi wai Statue de la Liberté. Ina liberté yake? Ku ashe ba ku yarda da baki da fari ba sai 1960. Muna gane wannan? To ina mutanen da an ka kashe? To waɗanda an ka ɗaukar nan yau kashi fiye da kashi 11 cikin 100 na baƙaƙen Amerika, ana gane ni, dalilin zuwan su can bautar da suna an kai har sun zan 'yan ƙasa. To waɗannan mutanen da an ka ɗauka suna iya su yi aikin da za su kai ƙasar su gaba. Ya kamata a biya haƙƙinsu da waɗanda an ka kashe. To sannan sai mu dawo zuwa ga arzikin da an ka tsaci. Faransa sai ta ce muna matsiyata, muna son matasa kowa ya don mu san ko mu za ta yi tsawo ba. Mu gare mu ake ɗaukar uranium shekara nawa? In ka ɗauki ƙasar Faransa, ƙasa ce wadda tana dogaro ne da waɗansu ƙasashe da ta yi mulkin mallaka, ta buga musu kuɗi ta ɗaure su sefa, sefa ta gabashin duniya da ta yammacin duniya. An gane ko? Idan ƙasar abin nan Niger akwai uranium ana ɗiba, akwai ore ana ɗiba da sauransu, da waɗansu abubuwa da an kai ɗiba, da yanzu kuma ga petrol nan ya zo wanda da ba sun aje ma kansu ne, wanda lokacin da Tanja ce zai fitar da mai, matasan Faransa sun kai bore, manifestation kenan, zanga-zanga, suka ce ya za a yi gwamnatin Faransa ta bari a ɗibi man su wanda su shi na suke jira zuwa gaba in sun girma za su ci. Muna jin wannan da kyau? To tahi kuma ƙasar Kamaru, Faransa tana ɗiba duk wani abunsu mai amfani. Ƙasar Chad tana da mai, Faransa tana amfanuwa da shi. Ƙasar Congo Kinshasa, an gane ko, suna can lithium da kuma diamond. Ƙasar sun kulla alaƙa da Mobutu, ya kashe su Patrice Lumumba, kullum suna tsatsa arziki ta can. In ka tayi ƙasar Sierra Leone, sun hana a yi zaman lafiya saboda akwai zinari a ƙasar, sun kawo yaƙe-yaƙe, suna can suna ɗiba. In ka ɗauki Congo Brazzaville, a tana da arzikin mai wanda direct Faransa take sawo bututu ana ja ba a awu. Waɗanda duk ku ku ji ba ku gani ba ƙarya muke musu ba. To waɗanda duk sun tace wannan kuma sai su ce wai taimaka ma 'yan Afirka suka yi. Shin taimaka ma aka yi ko an rena ma da wayo ne? To matasa, ku tashi tsaye zuwa gaba, rayuwa aiki zai zo gaba gare ku. Muna ganewa, azzalumi kullun sai ya zalunce ka kuma sai ya nuna ya taimaka ba. Mu da aka yi ma irin wannan banna, aka ci gaba da tsatsan arzikinmu, aka karya mu, aka sayar ma mutane makamai, aka yi ta haddasa yaƙin basasa a ƙasashen Afirka, kuma za a ce an taimake mu. Taimakon bi an kai? Kai Fir'auna, kai daga yanka 'ya'yan Bani Isra'ila fiye da shekara 40 don ka ciyar da mutum guda. Ku Faransa ku sace arzikinmu, wai sai ku ce kun ba 'yan Nijar 20, 30, wai kun ba su burus. Allah ya tsine mu ga burus albarka. Sannan waɗannan mutum 30 da kun ka ba burus, abin tambaya, idan sun kazan manya ne sai an tsace ma'ilimta fa, sai wanda ya zo na ɗai a santurkin su, le premier du centre, premier du centre, sai a jaye su. In an ka jaye su a kai su can, in sun kai karatu kuma a riƙe su, kuma in an ka riƙe su kuma su yi Faransa aiki, kuma kanun kuma a dawo da su kuma su mallaki 'yan Afirka, don 'yan Afirka su yi ma Faransa biyayya. Leopold Sedar Senghor ya an ka yi da aka bashi baturen Faransa, ba sai da ya mallaki ƙasar Senegal ba, kuma zan yaron Faransa shi ya taimaka duk ɓannar da ake yi. Su Houphouët da suka je suka yi karatun Faransancin, ba su suka dawo ba suka jagoranci ƙasashenmu na Afirka suka yi murɓanna. Duk wanda ya karatu a ƙasashen ku, wace manufa ce taku illa ya dawo ya ci gaba da bautar da al'ummar shi? Wannan shi ne taimako? To da haka sai a yi hattara. Almuhimmu dai ka ji wa tilka ni'matun atamunnuha alayya an abatta bani Isra'il. Mugu kullun zai ba za ka yi mai aikin jaka 10, sai ya baka jaka guda gaban mutane, sai ce an mun taimaka maka. Kai ko sai ka yi shiru don kana sakare. To almuhimmu, wa qala fir'aunu utuni bi kulli sahirin alim. Kafin a zo da wannan sai da fana abin nan, in kunta ji'ta bi ayatin fa'ati biha in kunta min as-sadiqin, ko ba haka nan ba ne? Fa alqa asahu fa idha hiya thu'banun mubin, wa naza'a yadahu fa idha hiya bayda'u lin-nazirin. Qala lil mala'i hawlahu inna hadha lasahirun alim yuridu an yukhrijakum min ardikum bi sihrihi famadha ta'murun? Qalu arjih wa akhahu wab'ath fil madaini hashirin. Ko ba haka nan ba ne? Can cikin Suratul A'raf, wa arsil fil madaini hashirin. To kaji shi yasa Fir'auna ce fa jumi'a as-saharatu limiqati yawmin ma'lum. To kaga kashin Fir'auna ya ce ashe sai da an ka tattauna, Suratul A'raf duk ta fayyace muna kahin a kawo Fir'auna ya ce a kawo ituni bi kulli sahirin ali. An gane ko? Kuma shi na ya ce mi fa arsala fir'aunu fil madaini hashirina.
Kidan Fir'auna sai ya tura, ya ce a cikin garuruwa a tai a kawo manya-manyan masu sihiri. Wa qala fir'aunu, fir'aunu ya ce ituni, in ka tsaya baka cewa utuni. Wa qala fir'aunu utuni, koko wa qala fir'aun, in ka tsaya sai ka ce ituni bi kulli sahirin alim, ku zo mini da kowane irin mai sihiri wanda yake abintacce, abin nan masani. Mai Jalalain ya ce wa qala fir'aun, fir'aunu ya ce ituni, ku zo min, bi kulli sahirin, da dukkan mai sihiri, alimin, wanda yake mi, wanda yake masani. Yace fa'iqun fi ilmi sihiri, wanda ya kware, ya tsere, ya yi fintinkau a cikin ilimin sihiri. Imamu Hamza da Imamu Kisa'i da Imamu Khalaf sun karanta wa qala fir'aunu tuni bi kulli saharin alim. To sahar siga ce ta mubalagha, kenan tana yiwa a nan muna da aujuhul jami'i guda biyu, da sahar da sahir akwai bambanci. Sahir shine mai sihiri, sahar wanda ya kware, kenan oga. Kasan cikin komi akwai oga, ko cikin tambada ana samun oga, tunda akwai sarkin yan ƙwaya, akwai sarkin daba, akwai magajiya uwar karuwai, akwai kartagi uban yan caca, ko cikin tambada akwai. Shi yasa Allah ya ce wutan ma ai mataki mataki ne, thumma lanahnu a'lamu bil ladina hum aula bi hasiliya. To dan haka ko ka ce wannan qira'a ta jamhur, wa qala fir'aunu tuni bi kulli sahirin alim, da fir'auna cewa ya azo mai da dukkan mai sihiri, an gane ko? To amma daga baya sai shawara ta canza, ituni bi kulli saharin, sai canza shawara sai wanda yake kwararre, ko kuma a'a bi kulli sahirin, duk mai sihiri a zo da shi, bi kulli saharin, da dukkan kwararren mai sihiri. Sai zaman to a'a nan ya ce a kawo ƙananan da manya, saboda son da yake akai Annabi Musa ƙasa, ko ba ka nan ba ne? To kenan in ka ga dama ka ce a'a qira'a ta saharin ta nuna sahirin din ba ko ne iri ba sai kwararre, ko kuma a'a qira'a ta sahir ta nuna a kawo kowane mai sihiri, sahar ko ba ka nan ba ne, ta nuna a kawo manya da ƙanana, saboda wani lokacin ƙarami na iya yin abin da mi babba bai yi ba, ko ba ka nan ba ne? Abin da Bahaushe ga cewa ai hattara kakkare shi kashe ragon layya. Allah ya kyauta. To mu je Alaramma, falamma ja as-saharatu.
فلما جاء السحرة قال لهم موسى قال لهم موسى ألقوا ما أنتم ملقون.
Na'am. Falamma ja as-sahara, lokacin da masu sihiri sun kazo, ko ba haka nan ba ne? Tunda Fir'auna ya ce a zo da su, sai aka zo da su. Wannan yana ma'ana kenan yana duk daga cikin wato abin da ya shafi wato qissa. Ibnu Ashur ya ce falamma jaa as-saharatu atfun ala jumlati wa qala fir'auna, ba an ce wa qala fir'auna utuni bi kulli sahirin alim ba, ya ce utifa maji'u as-sahara wa qawlu Musa lahum ala jumlati qala fir'auna hadha, ya ce bi fa'i ta'qibi lidalalati ala al-fawri fi ihdarihim, ma'ana an yi gaugawa kawo waɗanda Fir'auna ce a kawo, amma sai ya ce wa huwa ta'qibun bi hasbil muta'araf fil isra'i bi mithli shay'il ma'mur bihi. Intabe, in an ka ce ta'qibi ba ana nufin sha yanzu magani yanzu ba. Mun saba da kace ma sha yanzu magani yanzu, ka sha magani yanzu kuma kana so kai ni ka warke yanzu, ko ba ka nan ba ne? Akwai kuma wani abu da ake ce ma Ɗinkin gobe kasuwa. Wa ya san Ɗinkin gobe kasuwa? Ha? Na malam, me ya Ɗinkin gobe kasuwa da Hausa, da yaren Hausa? Malam Abdul Malik ya muna littafi na karin magana da Hausa, amma ni ban duba ba, ban sani ba kowa faɗi wannan ko bai faɗi wannan ba. Kawo. A Ɗinkin gobe kasuwa, wannan in ba wanda ke zuwa kawai ba, ba kowa san shi ba. Eh? Da an sa yake kecewa, amma menene Ɗinkin gobe kasuwa? Da an sa yana kecewa, ba nan ba ne magana take. Dibo masu sai da kaya da ake ɗumkawa, to idan suka sa a ɗumka musu kayan da za a kai kasuwar ƙauye, to in lokaci ya ƙure kuma kaya suna da yawa, sai a ce matela ya daddaga ya gaugawa. To saboda gobe za a kai kayan kasuwa a yi duk irin wanda ya samu. Mun gane wannan da kyau. To sannan kuma akwai abin da ake ce ma wanke bushe. Wani sai ce wannan ba Hausa ba ce ko? Eh? Wanke bushe, wa ya san wannan da Hausa? Wanke daga wankewa ne, bushe daga bushewa ne, don mu gane. Na'am, na'am, muje.
Mai komple ɗaya, wannan ya samo shi. Mutumin da yake da riga guda da wando guda, da daddare ko da rana yake wanka sai shi laɓe, idan kayan sun bushe sai shi sa. Wanke bushe kenan, wanke ka jira har su bushe. A adabin Hausa. Amma kuma ana amfani da shi a wajen ɗaurin aure. An gane ko? Shi ne kun ka sani ko? Eh, dole da ai kusan shi wannan wuri. Shi kuma kun san da a kasashenmu idan aka kai aka daura wa mace aure, amarya sai ta yi sati guda cikin lalle, ko ba haka nan ba ne? Sai ta yi sati guda, idan ta yi sati guda sannan a kai ta gidan miji. Wannan galibi haka ake yi a da. To amma yanzu da da'awar sunna ta zo, waɗannan abubuwa galibi an rage su. To ma'ana yau ake wanke amarya, yau za a kai ta, kamar yadda Ɗinkin an yi shi a yau, gobe za a kai shi kasuwa. To yau za a daura aure, za a kai ta, sai sun cewa kai abin da ai wanke bushe na an kai, wanke bushe da har abin aibantawa ne cikin al'umma. Mun ji wannan da kyau. To shine hasbal muta'araf da an ka ce fa'un tana nufin ta'qib, magana ce ta babban malami don ka gane, ba dan an ce ba da an ce fa'un tufidu ta'qib ko da Fir'auna ya faɗi sai an ka kawo su, ba haka yake nufi ba. A'a, yana nufin kowane abu akwai yadda za a yi a gane an yi gaugawar shi ko ba a yi gaugawa ba. Shi yasa Allah subhanahu wataala, ka diba cikin Mughnil Labib an Kutubil A'arib libni Hisham al-Ansari, ya ce inda Allah ya ce da an ka ce alfa'u tufidu ta'qib, alam tara anna Allah anzala minas sama'i ma'an fatusbihu al-ardu mukhdarra. Kaga an ce Allah ya saukar da ruwa, fatusbihu al-ardu, bai ce thumma asbahat al-ardu ba. To kaga shikenan da sabkar ruwa kawai sai ta koma tsawon shan. A'a, ta'qibu kullu hasbin kullun bi hasbi al-muta'arif alayhi. Mun gane wannan. Dan kaka ce malamai sun ce tufidu ta'qib kamar kifta da bismillah. Kai ina ne kake baka tsaya ka fahimci inda an ka saba gaba. To al'amin almuhimmu dai ga Ibnu Ashur, gashi kuma wannan da Fir'auna ya ce a zo da su, falan ma ja as-saharatu, lokacin da masu sihiri sun ka zo ko, qala lahum Musa, sai Annabi Musa ce da su alquma antum mulqun, ku jefa abin da za ku iya jefawa. Mu komo cikin Jalalaini kafin mu shiga da bayani. Falamma jaa as-saharatu, lokacin da masu sihiri suka zo, qala lahum Musa, sai Annabi Musa ce da su ba'ada ma qalu, kaji mai Jalalaini sai ce bayan sun ce imma an tulqiya wa imma an nakuna nahnu al-mulqin. Kenan mai Jalalaini yana son ya nuna maka kafin su faɗi wannan magana akwai abin da sun ka faɗa, shine jam'u atrafil qissa. An gane ko? To sai Musa ya ce musu alquma antum mulqun. Shi yasa dole ne in kana tafsirin Alqur'ani ka rinka hankalta ma abin da ya zo can da abin da ya zo nan da abin da ya zo nan. Mun gane wannan. Abin da nake son in ce a nan kafin in shiga cikin bayanin matsalolin da ke ƙarƙashin aya, kenan mai Jalali ya nuna mana suna sun kace qalu ya Musa imma an tulqiya wa imma an nakuna nahnu almulqin, ko wa imma an nakuna awwala man alqa a cikin Suratu Taha. Muna gane wannan. To sannan na qala lahum Musa alqu ma antum mulqun. Amma duk da haka zan baka wani littafi ana kiransa At-Ta'birul Qur'ani. Muna ji da kyau, ka riƙe wannan, faɗa ma reference ne zan baka, ba bayani zan yi maka ba dan bayanin na da tsawo. At-Ta'birul Qur'ani na Ustad Dr. Fadl Samarra'i, da ya zo kissa ta Annabi Musa, an gane ko, sai ya ga kissa Annabi Musa da ta zo a cikin Bakara da wanda ta zo cikin A'raf sun yi kamanceceniya, sai yayi bayani a kansu tun daga safha ta 365 har zuwa safha ta 380. Riƙe da kyau. Sannan kuma kissa ta Annabi Musa wadda ta zo abin nan, kissa ta Annabi Musa wadda ta zo a cikin Suratul Ash-Shu'ara, an gane ko, kissa ta Annabi Musa da ta zo a cikin Suratu Al-A'raf da wadda ta zo a cikin Suratu Shu'ara, kuma sai ga akwai inda sun kai kamanceceniya tun daga safha ta 381 har zuwa safha ta 394, sai yayi aljam'u bainaha. Shine ake kira alhashdul fanni. Riƙe da kyau, alhashdu shine a tattaro, alfanni wanda ya shafi ilimi, ma'ana nan ya tattaro kissoshin ne, in ka zo sai ka ɗauko kissar can ya kawo kalima kaza, nan bai kawo kaza ba, ga balaga da tassa nan an kai amfani da kalima kaza, nan bai amfani da kalima kaza ba. Haka yi ba kissa ta Annabi Adamu, ka tai can cikin babi na alhashdul fanni sai kaga abin da ya kawo. Daga nan ba zan ƙara maka wani bayani kan wannan ba, sauran bayanin ka koma can ka same shi. To a nan da an ka ce falan ma ja as-saharatu, lokacin da masu sihiri sun ka zo, as-sahara An gane ko? Jam'i ne na mi? Na as-sahiru. Dama fa'alatun yana daga cikin auzan na al-auzan jam'u takthir. An gane ko? Kaga kataba yaktubu katibun, sai a ce mi? Kataba. Ko ba kanan ba ne? Kadhaba, maƙaryata, kadhaba yakdhibu kadhibun, kadhaba. Sannan kuma ana cewa mi? Hafaza. An gane ko? Jam'i ne na al-hafiz, wa huwa al-qahiru fawqa ibadihi wa yursilu alaykum hafaza. Sannan ana cewa khazana, jam'i ne na al-khazin. Wa qala alladhina fi an-nari li khazanati jahannama ud'u rabbakum yukhaffif 'anna yawman min al-'adhab. To falamma jaa as-saharatu, lokacin da masu sihiri sun kazo, Alaramma, lokacin da masu sihiri sun kazo, kafin su zo Annabi Musa ya ce musu kaza, ai sun tattauna da Fir'auna, sun ce a inna lana la ajran in kunna nahnul ghalibin, ko ba ka nan ba ne? Qala na'am wa innakum laminal muqarrabina. A cikin shu'ara'i, wa innakum idhan laminal muqarrabina. Kaga duk wannan ba kawo shi a nan ba. Sannan kuma da sun ka zo za a tattauna da Annabi Musa, sai sun ka ce qalu ya Musa imma an tulqiya wa imma an nakuna nahnul mulqin. Sai da sun ka nema, to sannan na qala lahum Musa alqu ma antum mulqun. Na fata mun fahimce ni. To kaga in baka hada wannan ba sai ka take ta hayaniya, ashe ko wadansu abubuwa can an faɗi kaza, can an faɗi kaza, saboda uslubin Qur'ani kowace sura tana da nata salo. Muna ganewa, duk dai magana Allah ce aiko. To can abin da ba a kawo ba sai ka ɗebo shi ka kawo shi nan, don duk magana Allah ce babu yadda za a yi ta ci karo da juna. Abu na biyu kuma sai ka gane cewa wato surorin Qur'ani wani lokacin su kawo kissa da faɗi, wani lokacin su kawo ta matsakaiciya, wani lokacin su kawo ta a dunkule. Me yasa ake yin irin wannan uslubi? Saboda shi alqur'ani nashi uslubi shine cewa can ana son a fayyace bayanin ne, nan kuma ana zo maka da shi a taƙaice. Tunda ko kai in kana bayani akwai lokacin da kana da damar da za ka yi bayani mai yawa, akwai lokacin da baka da dama. Shi yasa waɗansu surori sai ka sun kawo kissa kaɗan an wuce, wani wurin kuma sai a yi basta, shi ne suka kira albastu ko al-ishabu ko at-tatwiru ko al-italatu, duk ana amfani da su a cikin fanni na ilimin larabci da balaga. Qala lahum Musa, Annabi Musa ya ce da su alqu, ku jefa, ma antum mulquna, abin da za ku jefawa. Alaran asalin alqu alqiyuni, domin daga alqani laqiya ya haɗu da shi, alqahu kamar ya haɗa shi da wancan. To alqu kenan alqa ne, asalin fi'ili na alqa alqaya. Ma antum mulquna asalin shi ma antum mulqiyuna ne, domin almulqi huwa ismul fa'il. To alwawu wan nunu ya kamata a ce mulqiyuna, sai an ka shafe ya ne, sai aka ce alquma antum mulquna, ku jefa abin da za ku jefawa. Kafin mu je bayani a cikin wannan aya akwai iskali guda Alaramma wanda malamai suna zan kawo shi. Alquwa da fi'ili ne Alaramma? Eh, fi'ili ne wani iri? Madi. In an ce alqawwa Alaramma, alqaushi amru. To yanzu in zan fassara alquma antum mulquna, zan fassara shi. Eh, to ku jefa shine fi'ili madi, shine fi'ili amri Alaramma. Alqu fi'ili amri, alqaw fi'ili madi. Abinda yasa wasali na iya canza abu. To in babu wasali kai ƙaramin dalibin ilimi kana iya zuwa kai tafka banna. Shi yasa don Allah in abu baka san yadda yake ba, bi a hankali. Kafin ka ce abu kuskure ne sai ka tabbatar da babu ta inda za a samun ya zan daidai. Sai ka wani lokacin ma sai ka tattauna da wanda ya faɗi maganar. Don in ka ce kuskure na, ka tattauna da shi da ɓoye ya nuna maka yadda abin yake ka gane, sai asirin ka shiru. Amma in ka ce kuskure na an ka zo an ka tattauna da lalle sun ka bayyana, shi ɗan ga cewa gakka yarda ka faɗi. Shi bin ne dan tawili, ai mun san dai haka nan ne dai me in wa ka ce ba daidai na ba, ka gane daidai na, ka rige ka faɗi, ka yarda ka faɗi. Amin. Don haka muna kira zuwa ga ɗalibai ai hattara. To alaran nan fi'ili amri na ko? To a nan da an ka ce fi'ili amri, Alaramma, annabin Allah ya yi umarni da ai sihiri, shi kuma sihiri muttafaqun alaihi kafirci ne. He no, ba na son in yi dogon bayani A nan zan baka waɗansu reference da zaka duba saboda matsala ce mai faɗi ƙwarai da gaske. Akwai wani littafi Al-Adhbun Namir min Majalis Shanqiti, wanda asalinsu shine tafsirin da Shanqiti yayi a kansa, amma da yawan kasa-kasai din ba a same su ba, waɗanda an ka samu 'yan kaɗan ne kuma aka yi mujalladi 5 da su. An gane ko? Cikin Mawsu'atu Shanqiti ana sayar da su. Kadiba cikin wannan littafi, safha mujalladi na 4, safha ta 75 da ta 81 zuwa ta 88, 91, 97, sai kaga ƙarƙashin wannan mas'ala kin cewa da ya ce qala lahum Musa alqu ma antum mulqun, mi malamai suka yi bayani. Ka koma can cikin Suratul A'raf, a cikin Suratul A'raf cikin Tafsirul Qurtubi al-Jami' li Ahkamil Qur'an, sai kaga bayani kan ƙarƙashin wannan mas'ala. Sannan qadiyya wadda ta shahi sihiri, an gane ko? Domin akwai maganganu da suke sa kana ganin wasu na cewa sihiri yana da hakika ko bai da hakika, ko ba haka nan ba ne? To kai hattara, zan baka wadansu littafai da kamata ka duba. Daga ciki akwai Ikhtilaful Mufassirina Asbabuhu wa Atharuhu na doktora da aka rubuta a ƙasar Saudiya, Ustad Dr. Abdullah Al-Funaisan, daga safha ta 147 zuwa safha ta 169. Waɗanda na baka su ne don ka kai bincike. Ka diba kuma cikin littafin Al-Ahadithul Mushkila Alwarida fi Tafsir al-Qur'an al-Karim, nan ma su ma sun kawo bayani a wajen abin nan ayata wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman, sun kawo wannan bayani, da kuma Al-Waqf wal Ibtida wa Atharuhu fi Taqrir Masail al-Aqida a safha ta 209, ƙarƙashin wannan aya wattaba'u ma tatlu shayatin ala mulki Sulaiman, shi ma ya kawo bayani. Shi kuma can Al-Ahadithul Mushkila a safha ta 538. Wannan duk ina baka shine saboda an mas'aloli ne sun ka shafi sihiri. Kuma kadiba wata doktora da aka yi a ƙasar Saudiya wanda Ustaz Dr. Ali bin Sulaiman Al-Ubaidi yayi ta ne akan tafasir na ayatul ahkam ta'silan, yadda zaka gane su da manhajin su da komai, mujalladi 2 ne. Sai ka dibi kuma ayatul ahkam ƙarƙashin waɗannan ayoyi na sihiri suna nan daban-daban. Akwai ayatul ahkam na fulan, na fulan, na Ibn al-Arabi, na Al-Kayyal Harasi, ƙarƙashin ayoyin sihiri kowanne sai ka haɗo ayoyin ka tattara, ka ga matsalolin da ya kawo, kaga ka'idodin da kuma ake bi wajen fitar da hukumce-hukumce. Yanzu haka dai aina ganin mun dan rage aiki ku. To mu tai malam. Falamma ja'a safu qala lahum Musa, sai Annabi Musa ce alquma antum mulkuna, ku jefa abin da za ku jefa. Ana ran annabi Allah kuma ya umuri da ai sihiri, ya za mu ci? Eh, muna ganewa. Shi yasa a cikin usulul fiqh al'amru da annahyu babi gare su. Shi umarni kadai in baka fahimci ma'ana ta ba sai ka samu matsala. Shi umarni yana da ma'anoni daban-daban daban-daban daban, alramma sun kai ma'ana guda 30. Ustazu Dr. Abdulkarim Namla a cikin littafinsa Al-Muhazzab fi Ilmi Usul al-Fiqh al-Muqaran sun kai kusan ma'ana 30 da wani abu da ya kawo ma wato abin nan al'amru. In ka diba cikin Imam Suyuti ma ka 30 da wani abu. Kai waɗansu malamai sun ce kawai ma ba a ma iya iyakancewa, sai dai a bar su hasbas siyaki. Mun ji wannan da kyau. To alqu Alaramma, saboda an zo ne wajen fito na fito, ko Annabi Musa ya ce su jefa ko bai ce su jefa ba, jefawa za su yi. Mun ji wannan da kyau. Waɗansu malamai suka ce a'a, na al'amuru littahqir, Annabi Musa ya bai ɗauke su komai ba da abin da za su jefa, shi sace alquma antum mulqun. Muna ji da kyau. Waɗansu malamai suka ce a'a, saboda gaskiyar shi ba za ta bayyana ba sai sun jefan, shi yasa ce alquma antum mulqun. Ka ji maganganun malamai. Amma da wani sai ce maka to ai gashi nan kun ce sihiri kafirci ne, ko annabi Allah ya umuri da ai sihiri, ko kuma mala'iku sun ce ai sihiri, ai Allah ya ce wa ma unzila ala al malakaini bi Babil Haruta wa Maruta, ai an saka mala'iku sihiri. Sai an ka ce ai ko da mun ɗauki ma mausuliya ce, ai wa ma yu'allimani min ahadin hatta yaqula inna ma nahnu fitnatun fala takfur, ai sun hana ka. Balantana ka zo ka laɓe ka ce mala'iku sun yi sihiri ko wane ne. Da haka waɗannan abubuwan kai in ka ɗauka makanka sihiri kai ka sani. Alqu, ku jefar da ma antum mulquna, abin da za ku jefa, ma mausuliya ce, ko ba ka ba ne? Alqu allazi antum mulquhu. Sai Allah ce mi falamma alqaw.
فلما ألقوا قال موسى ما جئتم به السحر إن الله سيبطله إن الله لا يصلح عمل المفسدين.
Na'am, falamma alqaw, kamar yadda muke bayanin cewa in ka ga lamma ta zo Alaramma, akwai wasu abubuwa da an ka shafi. Ko ba haka nan ba ne? Kaga da aka ce falamma alqaw, idan da za mu ɗauki zahirin shi sai mu ce ko da Annabi Musa ya jefa ko da sun ka jefa, an gane ko? Qala lahum Musa alqu ma antum mulqun falamma alqaw qala Musa ma ji'tum bihi as-sihr. Ko ba haka nan ba ne? Sai Annabi Musa ce abin da kun ka zo da shi ai shine sihiri. Shikenan kaga a zahirin shi magana ta riga ta kare. Amma idan da zaka ɗauki alqur'ani ba haka abin yake ba. Mun gane wannan? Da sun ka jefa, ina fata an fahimce ni, Annabi Musa qala Musa ma ji'tum bihi sihr. Na akwai qira'at kuma akwai i'rabi, ban san ko lokaci zai ba mu dama mu gabatar da su ba, amma dai a takaicen takaitawa shine cewa da sun ka jefa, Annabi Musa ba fara faɗin wannan magana ba. Allah ya ce wato fa aujasa fi nafsihi khifatan Musa. Da sun ka jefa, Annabi Musa sai tsoro ya kama shi dan sihirin. Allah ya faɗi a cikin Suratul A'rafi, falamma alqaw saharu a'yunan nasi. Kaga nan ba a kawo shi ba. Allah ce kai ba wai Annabi Musa ba, hatta mutane wastarhabuhum, wato mutane sun ji tsoro, shi ma Annabi Musa ya ji tsoro. Allah ce da kai ne waja'u bi sihrin azim. Mun ji wannan da kyau. Allah da kai ne, ka san dai Allah ce abu na da girma dai ayan kai ƙarshe ko ba irin kana ba, don kai ina ganin wani abu ko ka ce mai shi na da girma ƙarya ta kai wallahi. Tunda in matarka ta saka gaba, ba ka iya cewa abin nan ɗan ƙaramin abu, in mata ka ta saka ba sai ka ce babba ne, babba ne. Kai kanka ka san kai haka an ce wani lahiya sai ce to ka san tana tsaye bai iya. Kai da baka iya fito na fito da mata ka, kai iya fito na fito da Allah. Eh, shi yasa duk masu yi ma Allah ta'addanci da iskanci, wallahi sai ka iske matan su da ɗiyansu suna wahalar da su. Na ba ta fice ni. Oh, da haka mutane su yi hattara. Almuhimmu dai, falamma alqaw qala Musa ma ji'tum bihi sihr. Lokacin da sun ka jefa, sai Annabi Musa ce abin da kun ka zo da shi sihiri ne. Ina fata an fahimce ni. Qira'a ta Imam Abu Amr ibn al-Ala da Imam Abu Ja'far sun karanta as-sihr. Ina fata an fahimce ni. Kaga nan qala Musa ma ji'tum bihi sihru, nan babu hamzatul istifham, abin da kun ka zo da shi sihiri ne. Ko kuma ma ji'tum bihi as-sihr, nan tambaya ce. Ita ce qira'a ta Abu Amr ibn al-Ala da kuma Imam Abu Ja'far. To a gurguje, banda lokacin da zan kawo maka i'rabin da an ka kawo, da an kawo i'rabi ƙarƙashin qira'a ta jamhur ya kai i'rabi huɗu, a qira'a ta Abu Ja'far da abin nan da Abu Amr ibn al-Ala i'rabi ya kai biyar. Kaga biyar ga huɗu sun zan nawa? Tara. To duk ba zan iya kawo maka su ba, ni dai na ga ma inda suke cikin Ad-Durrul Masun fi Ulumil Kitabil Maknun. Amma abin da zan ce maka, ita waggama wasu malamai sun ce istifhamiyya ce. An gane ko? In an ce istifhamiyya, ma'ana ta tambaya ce. Ma ji'tum bihi as-sihr, kamar tambayar da Annabi Musa yake musu. In an ce istifhamiyya, yanzu abin da kuka zo da shi sihiri, ku rasa abin da za ku zuwa da shi sai sihiri, ku ce ku rinjayi mu'jiza. Mun gane da kyau? Ko a ɗauke ta ma mausuliya, an gane ko? Mun ce na farko a ɗauke ta istifhamiyya, ko a ɗauke ta mausuliyya, sai ya zamanto allazi ji'tum bihi as-sihr. Sannan in mun ɗauki cewa ƙira'a ta Abu Amr da Abu Amr ibn al-Ala da kuma Abu Ja'far, kana iya ɗaukar sihiri shine matsayin khabarul mubtada, ko ka ɗauki shine mubtada. Ma ji'tum bihi as-sihru, an gane ko? Kenan a huwa sihru, ko ma ji'tum bihi as-sihru huwa, sai ka kaddara tambaya ce. To wani zai iya ce, ah, to nan an ce ya tambaya, kuma sannan kuma can waccan kira'a babu tambaya, sai a ce ai cikin Qur'ani ana iya shahe tambaya. Ina fata an fahimce ni. Wani lokaci sai kaga hamzatul istifhami an shafe ta. Allah subhanahu wata'ala ya ce mi a cikin suratul abin nan, cikin Suratul Anbiya, amittakhadhu alihatan min al-ard, sai ce mi hum yunshuruna. Menene hum yunshuruna? Goma ka za su tayar da mutane. Allah ya yarda cewa kuma ka za su tayar, bale ya ce wattakhadhu min dunihi alihatan la yakhluquna shay'an wa hum yukhlaqun wa la yastati'una li anfusihim darran wala naf'a wa la yamlikuna mautan wala hayatan wala nushura, kuma ya ce hum yunshuruna.
A'a, akwai hamzatul istifham al mahdhufa dalla alaiha siyaq wallati lil istifham al inkari, ahum yunshirun. To nan sai ka kaddara kenan da an ka ce asiru, Annabi Musa ya tambaya, can da babu tambaya kaddara ta zakai, ko a'a, asihiru sai ya tambaya ya ce yanzu wannan sihirin za ku zo da shi, da baya sai ce ma ji'tum bihi sihiru, tabbas abin da kun ka zo da shi sihiri ne. Ba shi kenan ba, da kana kokonto sai ka samu tabbaci, akwai matsala. To mu dawo cikin Jalalaini mu ga abin da mai Jalalaini ya ce, an gane ko? To sai ce mi falamma alqaw, lokacin da sun ka jefar, in ji mai Jalalaini, hibalahum wa isiyahum. Hibal jam'i ne na alhablu, isiyahum jam'i ne na al'asa. Kaga can cikin su, cikin Taha an faɗi abin da sun ka jefa, ko ba karan ba ne? Fa alqaw hibalahum wa isiyahum wa qalu bi izzati fir'auna inna lanahnu alghalibun. Ko karan ba ne? Suka jefa yaggonsu ko igiyoyinsu da kuma mi, da kuma sandunansu. Qala Musa, sai Annabi Musa ya ce ma ji'tum, ya ce istifhamiyya. Kaga mun wannan bayani mun kawo shi. Mubtada'un khabaruhu ji'tum bihi sihr. An gane ko? Abinda kun ka zo da shi sihiri ne. Yace badalun, kenan shi as-sihru badali na nami na sai zama to kenan mubtada. Wa fi qira'atin bi hamzatin wahida, kaga ya kawo shi wata qira'a da alhamza ɗaya, ikhbarun ko ba da labari ne, fama ismu mausulin mubtada, kaga sai zaman to alladhi ji'tum bihi kenan ita ce wato mubtada. Kaga dai ya kawo bayanin da ya kawo. Inna Allaha sayubtilu, duk tabbas Allah zai bata wannan sihiri, ko sayumhiquhu, Allah zai ɗebe masa albarka. In an ce amhaqa shay'a kenan abtalahu, Allah zai bata sihiri. Inna Allah la yuslihu amal al-mufsidin, lalle tabbas Allah baya gyara aikin mabannata. Ina fata an fahimce ni. A cikin littafin Adwa'ul Bayan fi Idah al-Qur'an bil Qur'an na al-Sheikh al-Allamah al-Qur'ani Muhammad al-Amin al-Shanqiti rahmatullahi alaihi wa rahimallahu jami' al-muslimin, da ya zo ƙarƙashin wannan aya ma ji'tum bihi sihr, an gane ko abin nan, inna Allaha sayubtilu, cewa Allah zai bata shi, sai kawo bayani ƙarƙashin wannan aya. Dama abin da ya samu ke zan kawo shi saboda wani lokaci shi ma yana ƙoƙarin ya nuna maka aya kaza da ta zo, to akwai aya kaza da take da alaka da ita. Ina fata an fahimce ni. Yace da Allah ya ce inna Allah sayubtilu, ذكر تعالى عن موسى في هذه الآية أنه قال إن الله سيبطل سحر السحرة فرعون. يتي وصرح في مواضع أخرى بأن ذلك الذي قال موسى إنه سيقع من إبطال الله لسحر أنه وقع. Yana daga cikin tafsirul Qur'ani bil Qur'an, a faɗi wani abu a ce zai faru, sai kuma a faɗi ya faru. Kaga ya ce inna Allaha sayubtilu, tabbas Allah zai bata sihirinku. To shin an bata ko ba a bata ba? Kaga yanzu zaka tafsirul Qur'an, to gashi tabbat an fada, fa waqa al haqq wa batala ma kanu ya'malun fa ghulibu hunalika wa anqalabu saghirin. Allah ce sayaqulu alladhina ashraku law sha Allahu ma ashrakna wala abauna. Yace wa qala alladhina ashraku qad waqa'a. Shina daga cikin tafsirul Qur'ani bil Qur'an. Ka karanta muqaddima ta Adwa'ul Bayan fi Idah al-Qur'an bil Qur'an, ka karanta muzakkira ta Dr. Muhammad al-Buraidi fi tafsir al-Qur'an bil Qur'an, da sauran ka'idodin da malamai suka dora na tafsirul Qur'an bil Qur'an. Yan uwa, wannan aya ina ganin kanta za mu tsaya. Inna Allaha sayubtilu, inna Allaha la yuslihu amal al-mufsidin, kanta za mu tashi gobe idan Allah ya yarda. Akwai wani ɗaya daga cikin manya-manyan malamai kuma da katira na wannan ƙasa ya kawo muna ziyara, shine Dr. Kabir Yunus. In tabe ya an ce Kabir Yunusa, ba wancan ba profesa wanda nake ba ku labari da yake garin Kano, duk da yake shi ma ya zauna a nan Nijar, ya karanta su a jami'ar sai shekara 10, shi wancan na Kano din, amma yanzu ya yi ritaya. To kuma nan ma sai an ka samu wani tare da shi, shi ma doktor kin ne, kuma shi ma Kabir kin ne, kuma Yunus kin ne. Sannan shi ma zuwa gaba zai zama professor da izinin Allah. To ya kawo muna ziyara, za mu ba shi waɗansu ‘yan mintutuka ya gabatar muna da waɗansu bayanai masu amfani insha Allah rabbul alamin. Shekara, tafaddal.
بسم الله. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي يعلم ما كان وما يكون وما لا يكون أن لو كان كيف يكون.
ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعد، وبعد، فالسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Duk da malam ya buƙaci a ce wani abu, amma tun da karatu ne zo saurare kenan, da an ci gaba a ida sabke mana inna Allah sai butulo. To hakikatan ba ƙaramin jin daɗi ba ne da murna da abun alfahari ziyarta irin wannan majalis na ilimi a cikin wannan wata mai albarka, a cikin irin wannan wurare masu albarka, ɗaya daga cikin ɗakunan Allah, na cewa babban ƙalubale ne a gare mu, wanda in shi Sheikh Abdulmalik hafizahullah yana daga cikin masu ƙoƙarin cewa siga abin da ya ture mabuzu naɗi na daga ƙalubalen da ke ƙalubalanta al'umman musulmi ta duniyar ilimi, balantana abin da ya shahi fannin Alkur'ani mai girma. To wannan kuma dole sai an samu wannan cikin al'umma. Ba a cikin lamari na ba ni harkar mujamala, amma shi yaba gwani ya zama dole, shi ba dan gaban shi ko ba a gaban shi ba, kamar magana bisa kan shi kamar zai zama kamar magana da ka ce zuma tana da zaki. Mun gane ko? Ba wata mujamala ba ce, kamar shi ne ai shi yasa kaga Allah subhanahu wataala da ya tahi kawo wa anharu min asalin musaffa, ai dan mi ai ba wasafa zuma da zakin ta ba, sai wasafa ta da cewa tatatta, saboda dan an aka ce a kawo wasfin tana da zaki kenan ba. Mun gane ko? To haka nan ne kenan, da haka kenan balaga ta Qur'ani a nan kalkashi kamar ba zakin ake ni ba, saboda yawan an ce zuma na da zaki, me aka ce? Tafsirul ma'a bil ma. Amma sai Allah subhanahu wataala, ina ne zuma ke bambantuwa? Akwai masu tallar zuma a nan ne, ina ne take bambantuwa? Shine a samu tatatta ta ainihi. To shine wannan sarahatan ba mujamala ba, ba wannan ba, ɗaliban ilimi dole ne mu zanki ƙoƙari ana ziyartar irin wannan majalis, wanda hakikanin littafin al-Itqan fi ulumul Qur'an, wanda ya san miye wannan littafin na Allama Suyudi ko, wanda ya san wannan littafin, Suyudi ya rasu shekara ta 911 na hijira ko, kenan wanda ya san wannan littafin, to inda ya yi zai saurari karatun malam, to wannan karatun malam wannan littafin ne kamar zai zanki zo maka cikin abin, kamar itikanikin, kamar kalmar, ba wai littafin ba nake magana, nake abin da nake unwani na littafin ne nake so, al-itiqan. Kuma wannan shine wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mamu Allah subhanahu wataala yana son bawa idan zai abu an yutqinahu, ya yi shi yadda ta kamata, ya bashi haƙƙin shi. Ina malaman yan tajwidi, haqqahu wa mustahaqqahu, ko ba haka ba? Haƙƙin shi. To wannan shine a cikin lamarin komi. To wannan muna ma malam godiya da irin wannan ƙoƙari da aikin mutane da yawa ne ya haɗa yake yi. Aikin mutane, kana ganin maktaba guda ce ake kawo maka kullum gabanka. Aikin mutane da yawa ne ya haɗa ya ɗauki wannan nauyi yake yi. To sai dai mu yi addu'a Allah subhanahu ta'ala ya ƙara lafiya, ya ƙara nisan kwana, saboda wanda mai albarka, duk wanda yake ma al'umma hidima, ana mishi fatar Allah subhanahu ta'ala ya ƙara mishi albarka a cikin umurin shi, ya ci gaba da irin wannan hidima. Sannan sai tambihin da nake da abin da khulasa karatun da wanga shine majalisi na uku da na halarto cikin wannan, tun daga harkon watulu alaihim naba nuhin, aka zo summa ba'asna min ba'dihi rusulan, sannan kuma sai aka zo ta summa ta ukun ta biyun, min ba'dihim Musa wa Harun.
To wannan in muka yi rabat, ai dan shi yasa kuka ga karatun a shiga nan a shiga nan, to shine karatu. Karatu ba wai kawai abi gundarin lafazi ba, kowane da wurin shi. To in ka ɗauki a matsayinka na ɗalibi wanda kake halarta wannan karatun, wannan shahin da aka karanto, kaga Allah subhanahu ta'ala yana ba mu darasin cewa cikin sunnar shi shine akwai almunawaba, at-tanawub. Cikin kaga an aiko annabawa, sannan aka aiko, sannan aka aiko. To yanzu idan mun tabbatar mun iman da cewa babu wani annabi da zai zo, amma annabi sallallahu alaihi wasallam sai ba mu abu guda, hanya guda, al-ulama warathatul anbiya. To idan ya zama wacce hanya ta liƙe, babu summa ba asana min ba'dihim, babu yanzu. To yanzu sai ya zama mi? Sai ya zama wacce hanyar da annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allaha yab'ath ala ra'si mi'ati sana li hadhihi al-umma man yujaddidu laha dinaha. Wannan ita tana nan, kuma al-ulama warathatul anbiya. To kai yanzu saƙon da malam yake so da kai a biskan wannan tafsiri na gasafa kawai, kai yaya za a yi gobe ka zama mamayi a bisa irin wanga majalis? Tunda ta annabawa ta an liƙe, amma ta mallamin tana nan ko kuma ba a ce ba kai ba za ka zama malami ko ba ka ba? To ya za a yi ya zama cewa gobe mun samu zaratan samarin da za su ci gaba da irin wannan aikin? Wannan ya kamata mu samu daga cikin darasin da ni na ɗauka a cikin shi wannan shahi na tafsiri. Sannan daga cikin abin da kullum gaban malam ba gaban ma ko duk inda nake, inda har inda na kawo maganar Sheikh Abdul Malik hafizahullah, abu guda wanda ɗalibin ilimi ta kamata ka yi koyi da shi shine ilimi bai buƙatar hayaniya. Dole ne ilimi bai buƙatar hayaniya, i karatu kawai, i bincike. Hayaniya ba taka bace, hayagaga da hauragiya da hargowa ba na ɗalibin ilimi ba ne. Mun gane ko? Ilimi karatu ake, zamnawa ake, a daku a daku, ba biskan hayaniya ba. Shi yasa sai malamai suka lakkashe maka duka wannan, wanda kuma duk wani malamin rabbani za ganin wannan manhajin yake bisa gare shi. Man kasura iddila'uhu qalla ikhtilafuhu, wa man kasura ikhtilafuhu, wa man qalla ittila'uhu kasura ikhtilafuhu. Duk wanda binciken shi cikin ilimi, zurfafawa da binciken cikin ilimi yayi yawa, to sabanin shi kaɗan ne, hayaniyar shi kaɗan ce, babu hayaniya. In ka ja ta da murya to dalili ne. Duk wanda kuma karatun yayi kaɗan, to hayaniya ke yawa da rigimar da sai an mawa ni raddi, sai an mawa ni kaza, sai an mawa ni kaza, ba ta lokaci ne. Akwai raddi da za a yi, bai ka buƙata sai ka ce raddi ne, zuba ilimi shi ai kwai zuwa kasuwa, ko ya zagi kasuwa dumas, ko ya zagi kasuwa, kinan bai buƙata. Kinan uwan ga abubuwan shine ta kamata mu nutsu. Muna cikin zamani na hargowa da hayagaga, ba abin da zai hidda ka wallahi sai dai ka da kuka yi ilimi. Ba dan kana matakin jami'a ba, matakin digiri ko digiri na jami'a ko na lisans ko ma digirin digiri na doktora, ko da ka dire, to in dai kai ga cewa ba ka hi karhin ka zo majalisul ilmi, to baka duro daidai ba, akwai matsala. Saboda in dai har dai ka kai, wallahi kullun shauƙin ilimi ne kake, kuma kana buƙatar ka yi musahaban masu ilimi. Mun gane ko? To wannan shine. In kuma girman ka kake gani ko kuma matsayin ka, in kuma duk wane ne, kenan har yau akwai jahilcin, kenan kana mutum na cikin shibir al-awwal na ilmi. Suka ce al-ilmu salasu ashbar, man dakala fi shibr al-awwal takabbara, galibi ba a wuce shi. Wa man dakala fi shibr Thani tawada'a, wa man dakala fi shibr thalith alima annahu la ya'lamu shay'an. Ilimi don da matakin farko sai takabburi, na biyu tawadu'i, na uku sai ka gane kai baka san komai ba.
A can ne zaka gane wa fawqa kulli zi ilmin alim, da can ne zaka gane wa ma utitu min al-ilmi illa qalila. A can ne ake ganewa. Kuma ga kowane ilimi ne, ko da na boko ne. Shi yasa ai ka ga mashahir aslamu, ka karanta wannan littafin, shahararru wanda suka musulunta, dalilin mi? Dalilin binciken kwakwaf. Sun shiga, sun shiga, Allah sai suka ci karo da faɗa Allah, sanurihim ayatina fil afaqi wa fi anfusihim hatta yatabayyana lahum annahu alhaq. Sai su aje kayan hada, sai su dawo su mu Allah istislami. To wallahi wannan shi kadai ke fidda mu hayaniya, hawan manabir, ana rudud, ana zage-zage. Dama rashin dalili shi ke kawo sai a zo fil a'rad fil ashkas waqi'a. Yau kai kada ke da dalili, je kai yau shi ka sauke wanga maktabai, haka zo ka samu dalili lokacin zagin wani. Ai mana, ai rashin karatu shi ke sa ka samu faragakin ma da zaka abin da ba shi ba. Nan fal nan tabe. Shi yasa ka ga malam yana ya shiga nan, ya shiga nan, ya shiga nan, da a gwada muku mi masu ma tafsirin Alqur'ani hawan kawaranya. Eh, ka hau ta zuwan la'arafi kawai ka ce wai kai tafsiri za ka yi. Mun gane ko tafsiri yana buƙatar ulum la'ala. Ai wata rana ta muku mala ya taɓa muhadara na abin nan, al'ulum za ta sila bi tafsir, ulumomin da kake buƙata a cikin duniyar tafsiri wanda dole ne sai ka haɗo su. Kuma in tafsiri za ka yi, za ka yi magana ka kaɗanci, ai kana ganin nan ina magana shi. To wannan shine karatun da ake. Malarin ya taɓa muku wata mas'ala, shi yasa aka zo sai a shiga ƙalƙashin masail, ƙalƙashin ilimi. Mas'ala nubuwatun nisa, ai kaga mas'ala ce da yawa wasan da ita kawai sai da abi aka a wuce. Amma malamai sun tsaya sun ba sun tattauna bisa kan wannan mas'ala. Shi yasa duk wasu masail da suka zo a rataye sai malamai ƙoƙari ya kawo su, dan ma lokaci ne bai isa. Ai dan haka an ya jawo su yawa gare su. To muhallin shahid, wagga matsalar da malarin na ya ɗauko shekaran ya ɗauko, nubuwatun nisa, a gurguje kuna ga tana daga cikin matsaloli guda 40 a cikin bahasin da muka yi na doktora bisa kan almasail al-aqdiyya al-far'iyya jam'an wa dirasa, kamar ikhtilaf, saɓani cikin matsaloli na aqida wanda rassa, saboda akwai wani ɗalibi wanda yake ganin a aqida an ce aqida kawai kablasa ne kawai, in dai ko haka ne ko kablasa, babu wata mas'ala ta aqida ce ana iya a saba kun ba a kafirta ba, ko ba zan fasiki ba, ko ba zan dan bid'a da sauransu. To ka gani shi yasa malam sai ya dago maka wannan mas'alai, sai maka kunkulin ruga wannan sun ce ga wancan abin nan sun ce haka. Kaga ta hauro daga Abu Musa al-Ash'ari, Abu Hasan al-Ash'ari 324 ya rasu. Ka biyo ta takan Imam Ibn Hazm az-Zahiri can 324, 456. Ka biyo daga Imam al-Qurtubi, akwai littafin shi nan tare da malam, kullum yana ta ishadi da shi, 671. Ina baka shekarun abin nan su bi tartib. Ka gani su suna daga cikin wanda sun tai mas'alar cewa nubuwa ta nisa, amma dalilin wannan kaulin nasu da ke marjuhi shikenan sai ka ce sai ka aza mishi kablasa, ko ka aza mishi bid'a, ko ka aza mai fasik fule. A kina ka gani me ke zaka gane wannan? Dole sai da irin halittar wannan majalis din zaka gane wasu matsaloli da ake iya zakulo maka wanda an yi saɓani daɗe ba yanzu ba ne. Wani sai ya gani wata mas'ala shine sabo, lam takun bid'a min ar-rusul, sai dibi shine kawo na mas'ala ya ta hargowa, alhali malamai sun riga sun dama sun an shanye ta, kai ne baka kai gare ta ba, sai kake ganin ta wai jadida. Mun gane ko? To ka gani shine fa'idar. Amma ra'ayi ne marju. Ibn Imam an-Nawawi 676 wa Imam Ibn Taymiyyah Shaykhul Islam 604 728 rasuwa. Haka zo duka da wanda suka ta Ibn Kathir ma ya suna daga cikin wanda suka tattara dalilai bisa kan suka rajayar da cewa babu miki da suna abin nan ba annabi ya cikin mata babu ce, saboda dalilai ga su duka suka kawo, ba tafsiri ba ne zo yi. Mun gane ko? To kawai ishara ce na cewa wallahi kawai ba makwawa ba makoma, la malja'a wa la manja minka illa ilaika, babu shi sai an koma kawai ta karatu kawai. Kuma karatun wallahi a da ku a yi shi.
Wallahi duk irin matsayin da kake yi na karatu ko abin nan, karatu ba ka kare shi. Kuma da ka ji ka kare karatu, to wallahi shi ka zama jahilin juhal. To shine wannan. Sannan kuma karatu kana ɗauka shi ne da kowa, wanda ke sama gare ka, wanda ke ƙasa gare ka, wanda kuke tare da shi, ɗanka, abu kowa. Shi je ka ga malaman hadisi, riwayatul akabir an al-asagir, riwayatul asagir an al-akabir, riwayatul aqran, riwayatul aba an al-abna, riwayatul abna an al-aba, duka gashi nan. Ka je ka gani littattafa aka yi bisa kan wannan. To ka gani, duk in ka ji ana wata harguwa, ana hayaniya, ai shine aka ce shi tano in ka cika shi sai ka murgina shi, ba wanda ya jiya. Amma in yana kango gagaran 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 gagaran, to wallahi kukan kurciya jawabi ne. Mu tsaya mu nutsu mu yi karatu, shine kawai za hidda mu cikin wannan duniya. Karatu wanda za mu iya ba addinin mu kariya. Ba ka iya kare addini da hamasa, ba ka iya kare addini da dan kana da mai addini. A'a, ta ilimi ne za ka kare shi. Za a ta jawo ma kalubalen, ba ka iya kare shi in ba da ilimin ba. Kuma ilimin shi ba a kare shi. Kana ana yau ana haya kaya, ana hayan mota, komi kana iya, komi ana kare shi, amma ban da ilimi shi ba ka iya aro shi ka ce malam aramu ne zan ta in dawo, babu. Kai ne dai za ka yi abin nan. To Allah subhanahu wataala mana jagoranci. To wannan shine ba biduni da itala, mu yi ƙoƙari mu zanki lazumta irin wannan mikir suna majalis, saboda mu samu irin wannan fa'idodi kuma su zaburar da mu, saboda duk wanda zai zo zai zaburar da shi ya je yayi karatu. Wannan shine a zaburar da kai ka je ka yi karatu, kuma ka zama gobe ka zama mamayi. Shine saƙon da wannan shahi da malam ya mana tafsirin shi a cikin abin da ni a cikin zamana wanda ni istinbati. Subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.
Insha Allah.
Saka da alkhairi.
To shi kenan.